أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
بحب الله أسقيها لتفرح عندما تلقى.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana masu albarka da muka saba haɗuwa da ku cikin jerin darussanmu a cikin littafin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya mai taken Risalatu Ibn al-Qayyim ila ahadi ikhwani, littafinsa da ya ƙunsa muhimman saƙo ga ɗan uwansa na jini ya tura masa. Allah kuma ya sa albarka a littafin. Sai gashi ni da ku a yau muna karanta saƙon da ya tura ma ɗan uwansa, ko muna amfana da ilimin da ya kunsa a ciki. Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya haɗa mu da mu da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljannan firdausi, wa hasuna ula'ika rafiqa. In ba ku manta ba, a cikin wannan littafi jama'a mun kai wata gaba da Ibn al-Qayyim yake magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ju'ilat qurratu aini fi sala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sanyin idon manzonsa sallallahu alaihi wasallam da nitsuwarsa, ya sanya hakan a cikin sallah. In ya zo yana sallah a nan yake samun nitsuwa, abubuwan duniya sai ajiye su gefe guda sai ya nitsu. Shi sa yake cewa Bilal mai kiran sallah sai ya ce arihna bis sala, ka kira sallah don mu shiga cikinta mu huta da tunani akan shugulin duniya da abubuwan duniya da suka dame mu, matsaloli da ake ciki, mu shiga sallah mu ajiye su gefe guda, mu shagalta da tunani akan ayoyin da muke karantawa, mu shagalta da tunani akan lahiranmu, mu shagalta da tunani akan karɓuwan sallah a wajen Allah, sai mu huta da sallah, ba wai mu gama ta don mu huta bayan ta ba. To dai Ibn al-Qayyim da ya ambato mana wannan hadisin da kuma hadisi na cewa Bilal ya hutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kiran sallah a shiga cikinta a samu hutu, a samu nitsuwa, ta zama sanyin ido. Sai ya ce to amma ka sani kai mai sauraro, sallarka ba za ta taɓa zama sallar da zuciyanka zai sanyaya, zuciyarka za ta sanyaya da ita ba, kuma idonka ya nitsu da ita ya sanyaya shi ma, face ta cika sharuɗa guda shida. Sai ka halarci, ka ji, ka yi aiki da abubuwa guda shida. Sai ka aiki da abubuwa guda shida. Na farko, dangane da niyyar da ta sa ka tashi za ka yi waɗannan nafilfilin, masalan dangane da niyya, ya zama Allah ne, shine inda ya tattauna kan almashhadul awwal. Ya zama abin da ya sa ka tashi shine ikhlasi ne da fatan samun abin da ke wajen Allah, da kuma son Allah ɗin, da neman yardan Allah, da kuma kusanci zuwa ga Allah, da kuma aikata abin da zai sa Allah ya ƙara son ka, da kuma bin umarninsa. Ya zama ba wata manufa ne daga cikin manufofin duniya suka tayar da kai zuwa ga sallan nan, sawa'un yabo ko dukiya ko wani abu. A'a, ka tashi ne kana mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, kana mai son sa, kana mai tsoron azabarsa, kana mai fatan samun rahamarsa da gafararsa. In ya zama wannan shine a zuciyanka lokacin da ka zo yin sallah, to ka samu ginshiki na farko wadda sallah ba za ta zama idonka ya sanye da ita ka nitsu da ita ba, face ta cika wannan ginshikin da kuma sauran ginshikai da za mu ambata. Ginshiki na biyu, malam ya ce al mashhadu Thani mashhadu sidqi wan nush. In ka zo cikin sallan kai gaskiya ma Allah, kai gaskiya, sa'an nan kai nasiha. An nasiha shine al ikhlasu lil mansuh. Duk abin da aka cika masa nasiha, addinin nasiha, qulna liman qala lillahi wa li kitabihi, addinun nasiha. Qulna liman qala lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimin wa ammatihim. Sai aka ce addini shine nasiha ga waɗannan. Kowanne nasiha a gare shi ya bambanta da ɗan uwan nasa. Nasiha ga Allah, nasiha ga littafin Allah, nasiha ga manzannin Allah, nasiha ga jagororin musulmai, nasiha ga gama garin musulmai. To dangane da addini, dangane da sallah, in an ce ka halarci, ka ji, ka yi ƙoƙarin mashhadu sidq, ka yi gaskiya ma Allah cikin sallanka, sa'an nan kuma ka yi ƙoƙarin yin nasiha a cikinta, wato ka yi ta gwargwadon yadda ayoyi suka karantar da musulmai su yi sallah, ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, ka yi iya ƙoƙarin ka wajen ka yi ta kamar haka. Shi yasa malamai sun yi ƙoƙari Don tabbatar da mashhadun nasiha suka rubuta mana sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbiri ila taslimi ka annaka tara. Siffar sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga lokacin da aka ce Allahu akbar har zuwa lokacin da aka ce assalamu alaikum rahmatullah, kamar kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana aiwatar da sallarsa. Wato kenan akwai bukatan mu shiga ayoyi mu ga yadda ayoyi suka yi maganar sallah, mu shiga hadisai mu ga yadda hadisai suka yi maganar sallah. To da nan ne za mu iya ta haƙiƙin wannan mashhadi na biyu, mashhadu sidq, mu yi gaskiya a cikin ta kuma mu yi nasiha, mu yi ta kamar yadda ake so a yi. Dangane da wannan malamin ya fara sharhi kansa ya ce wa huwa an yufarriga qalbahu lillahi fiha. Idan mutum ya zo bayan niyyarsa Allah ya nufa a mashhadin farko, ikhlasi, neman yardan Allah ya sa ya tashi ya fara sallan nan, to in ya zo kuma a cikinta duk wani abin da ba na sallah ba, kafa bi salati shughlan, kamar yadda hadisi ya bayyana. Sallah da kake gani kafa biha shughlan, ayyukan da aka sa a cikinta na kai ruku'i, kai sujjada, kai karatun Qur'ani, kai zikiri, kai addu'a, sun ishe ka aiki. Ba sai ka ɗauko wasu ayyukanka na wajen sallah, wasu abubuwan da suke da alaƙa da nomanka ko kasuwancinka ko solving ɗin problem ɗin gidanka ta ɓangaren matanka ko ta ɓangaren yaranka, ko kuma ya za a yi ka samu wata dukiya ka kawo ta cikin sallah ba. In kana so ka yi mashhadu sidq wan nasiha, shine an yufarriga qalbahu lillahi fiha, ka karkade zuciyanka ya zama kawai batun Allah kake yi a cikinta, ka aje duniya. Wa yastafrigha juhdahu fi iqbalihi fiha, kai iya ƙoƙarin ka wajen dukkan tunaninka ya zama yana fuskantar sallan, yana kan sallan kadai. Ala Allah. Wa yastafrigha juhdahu fi iqbalihi fiha ala Allah, ya zama yuqbilu bi kulliyatihi, gaba ɗayansa yuqbilu ala Allah, kan Allah, kan abin da Allah ya umarni a cikin sallah, kawai duk tunaninsa akan wannan yake kai ya komo. Wa jam'i qalbihi alaiha, ya tara zuciyarsa da tunaninsa gaba ɗaya akan sallah, ya zama akan sallah yake tunani. Wa iqa'iha, sannan yayi ƙoƙarin aiwatar da sallan da aukar da ita ala ahsanil wujuh, a mafi kyan fiska da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane. Ka mata nasiha kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana sallah kamar yadda mashhad na huɗu zai zo, mashhadul na uku, mashhadul mutaba'ati wal iqtida. To dole sai an yi ƙoƙari a wajen an-nasiha, mashhadun nasiha, a yi iqa'uha, a aukar da ita, a zartar da ita, a kasantar da ita, a aikata ta ala ahsanil wujuhi, wato akan mafi kyan fiska da zaka iya yin sallah. Ai mun san sahabin nan da ake kiransa musi'u salatihi, sahabin da aka masa laƙabi da cewa musi'u salatihi, wanda ya muna na sallansa. Ya zo ya muna na sallansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irji' fa salli fa innaka lam tusalli, je ka kai sallah, kai ba kai sallah ba. Gashi yayi sallah, amma aka ce ya je yi sallah, bai yi sallah ba. To kai ana so kai sabanin abin da yi. Daga ƙarshe ya ce wallahi la uhsinu ghairaha fa'allimni. Sallah nan da na yi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, na zo na maka sallama, kana amsa sallama, kana ce in je in yi sallah, ban yi sallah ba. Gashi na yi, amma saboda muninta hukuncinta kamar mutumin da bai yi ta ba ne. Haka kuma wani wadda a zamanin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sahabin ya gan shi Huzaifa yana sallah, ya ce munzu kam tusalli hadhihi as-sala, tun kamar shekara nawa kake irin wannan sallah? Sai ya nuna cewa ai tun shekaru da dama haka yake sallah. Ya ce to tun wancan lokacin baka taɓa sallah ba, saboda bai kyautata ta ba, bai kyautata ta ba. To shi yasa ana aka ce ana so ka aukar da ita, ka aikata ta ala ahsanil wujuhi wa akmaliha zahiran wa batinan, a zahirinta da kuma zuciyanka. In an ganka a kimtse a nitse, ba yawo da hannu, ba taɓe-taɓe, ba susa, ba a sa hannu a kashe waya da waye da sauransu. Kaga mutum yana ta wasa, yana wasu ayyukan da ba a bukatan a yi su a sallah, ba a bukatan a yi su a sallah. Ana so in an shiga sallan ya zama sallan kawai ake yi. Wayar taka in ka san za ta takura maka lokacin sallah, sai ka kashe ta gaba ɗaya ko ka sa ta a silent. Minti nawa za ka yi gaba ɗaya? Ai wace kai minti 15 fa sallan azhar, minti 10 ka gama. To minti 10 shine ba ka iya bawa Allah ba subhanahu wa ta'ala, wadda kuma fa'idan za ta dawo a kanka ne, ganawa da Ubangijinka. Sai waya kuma ka ɓata lokacinka a waya, ka ɓata lokacinka a intanet, ka ɓata lokacinka a WhatsApp, ka ɓata lokacinka a abubuwa na zamani wadda suka tafiyar da har hankalin ɗaliban ilimi, ba ma majoratin mutane ba. In an zo ba za a yi sallah ala ahsanil wujuhi wa akmaliha zahiran wa batinan ba.
Kyautata ta ba ta cikinta da ta waje. Fa inna salata laha zahirun wa batin. Sallah tana da zahiri, tana da baɗi, tana da abubuwa da ake so kai a zuciyanka, tana da kuma abubuwan da ake so kai a zahirinka. Fa zahiruha, abu na zahiri a cikinta, al-af'alul mushahada, ayyukan da kake muke gani, su ruku'i, su sujjada, su waɗannan ayyukan da kake tsayuwa. Wal aqwal al masmu'a, da kuma zantuttuka da kake faɗa muke ji, kake alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, karatun da kake ake sauraro, duk yana cikin abubuwa na zahiri. Kamar yadda zaka kyautata karatun, ka kyautata ayyuka na zahiri, to na baɗinin shi ya fi cancantan ka kyautata shi, wanda kuma shine kai gaskiya a ciki kuma kai nasiha wa sallar. Wa batinuha, abu na baɗini ga sallan shine al-khushu'u, shine ka samu khushu'i, ka samu nitsuwar zuci. Wal muraqaba, kana monitoring, kai sallah kamar kana ganin Allah. Muraqaba, turaqibullah, kana da sanin cewa Allah yana ganin ka. Wa tafrighul qalbi, ka karkade zuciyanka, ka ajiye duk abin da ba shi da alaka da sallah. Lillah, kai hakan kuma don Allah. Ka ajiye duniyanka gaba ɗaya gefe guda don Allah. Wal iqbalu bi kulliyatihi ala Allah fiha, gaba ɗayan mutum zahirinsa da baɗininsa ya fuskanci Allah a cikin wannan sallar tasa. Bi haythu la yaltafitu qalbuhu anhu ila ghairihi, ta yadda zuciyansa ba zai karkata daga Allah, ba zai karkata daga sallah zuwa ga wani abin da ba sallah ba, zuwa wani abin na daban wadda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. A zuciyarsa lokacin da yake sallah ya zama duk tunaninsa kan sallah, kan Allah, shin zai karɓi sallansa ko ba zai karɓa ba, da sauransu. La yaltafitu qalbuhu anhu anillah ila ghairillah, fa hadha bi manzilati ruhi laha. Kiyaye wannan kuma khushu'in da ke cikin sallah da muraqaba da tafrighul qalb da al-iqbal bil kulliyya ala Allah fi salah, kiyaye waɗannan abubuwan da aka ambata, to su ne kamar ruhin sallah ɗin, su ne asalin sallah ɗin, su ne haƙiƙanin sallah. Kiyaye zahirin jiki lokacin sallah da aikata ayyukan sallah da nisantar da aikin da ba na sallah ba da gabbai, haka kuma da sautin da muke ji lokacin da mutum yake karatu, kiyaye zahiri ne, wato kamar kiyaye body ne, kamar kiyaye gangan jiki ne, yayin da waɗancan kuma kamar kiyaye zuciya ne. Bi manzilati ruhi lissala wal af'al, ayyuka da mutum yake su kuma bi manzilatil badan, su kuma kaman jiki ne. Fa idza khalat min ar-ruh, idan jiki yau fanta ya zama babu ruhi a jikinsa, an zare ruhin, an cire ran, an cire muhimmin abin, kaga jikin ya zama banza, ya mutu, sai a tone rami a turbine. To haka sallah idan ta zama ba khushu'i a ciki, babu muraqaba, babu tafrighul qalb, babu al-iqbalu bil kulliyya ala Allah, babu waɗannan ma'anonin na zuci, to kamar ka zare ran ne ka bar jikin, ba shi da amfani jikin. Sai ta zai fa idza khalat min ar-ruhi kanat ka badani la ruha fi, sallah ta zama kamar jikin da babu ruhi a jiki. Afala yastahi al-abdu, shin bawa ba zai ji kunya ba an yuwajiha sayyidahu bi misli zalika? Allah wanda shine shugabanka, shine mahaliccinka, shine kominka, kai din da shine kake zama wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala in ka bi shi sai ka zama wani abu. To Allah subhanahu wa ta'ala a ce kana ganawa da shi, ka fuskance shi kawai da zahirin jiki, zuciyanka yana wani gum, ba ka ma sani me kake faɗa. Abin da ba ka iya yin sa in ka je gaban sarki, gaban masu hukunci, gaban shugabanni na mutane, 'yan uwanka halittu, ba ka yin sa. Har sarki ko shugaba misali ya faɗi magana, saboda hankalinka yana wani gu, ka ce me ma ka ce? Ban ji ba, maimaita. Sai ce ayya, kana tsaye ne a gabana da jikinka kawai, zuciyanka yana can wani gu, in faɗi magana har ma ka ce maimaita. A ɗauke shi daga nan, sai a sa a yi gaba da kai. To ka zo kana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, kana karanta ayoyinsa a cikin sallah, kana yin wasu ayyuka da ya ce ka yi, amma hankalinka baya kan aikinka, hankalinka baya kan abin da kake faɗa, tunaninka ba a kan shin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba. Babu khushu'i, tsoron Allah, son Allah ya yi nisa da kai, babu fatan samun Yardan Allah, babu ƙoƙarin yin gaskiya ma Allah a cikin sallan, babu ƙoƙarin nasiha da yin sallan ta fiskan da Allah da kuma shari'a ta ce a yi sallah ɗin. Ba za ka ji kunya ba. Afala yastahi al-abd an yuwajiha sayyidahu bi misli dhalika? Wa li hadha. To ku sani jama'a, yin sallah ba tare da an kula da ruhinta ba, an kula da abubuwa na zuci dangane da ita ba, shi yake sa tulaffu a nannaɗe sallah, yana idar da ita, yana gama ta, tulaffu sai a nannaɗe ta kama yulaffu thawbul khaliq, kamar yadda ake nannaɗe tufan da ya rududduge wato lalace. Misali an ajiye shi a rana ya zama khaliq, kana taɓa shi zai iya yagewa, to sai a nannaɗe shi. To haka ita sallan za a nannaɗe ta kamar yadda in an tashi ake naɗa wannan tufan. Wa yudrabu biha wajhu sahibiha, sai a jefi fiskan wanda ya yi ta. Sai kuma a ce wata ƙulu, sai sallan ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozarta ka, ya kai wanda kai sallan nan, ya idda sallah, sallan tana tsine masa kamar yadda ka tozarta ni, kama Allah ya tozarta ka. Was-salatu allati kamula zahiruha wa batinuha tas'adu wa laha nurun wa burhanun ka nuri shamsi hatta tu'rada ala Allah fayardaha wa yaqbalaha wa taqulu hafizaka Allah kama hafiztani. Ita kuma ɗaya sallah wacce zahirinta da baɗinta suka ciku, suka zama kammalallu kamar yadda Allah yake son a yi sallah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar kuma ya aikata. Zahirinta da baɗinta suka yi kyau, tas'adu, za ta hau sama, ana idar da ita za ta tafi zuwa ga ubangijinta, za ta tafi walaha nurun, tana da wani haske, wa burhan, ta tafi kuma a matsayin hujja ce ga wadda ya yi ta. Ce ya Allah, ni ɗin nan sallan wane ne da ya yi ni akan siffar da kake son a yi sallah. Haskenta ka nuri shams, kai ka ce hasken rana ne. Hatta tu'radu ala Allah, a bijiro da ita ma Allah cewa ga sallan bawanka wani, fa yardaha, sai Allah ce na yarda da irin wannan sallah, wa yaqbalaha, sai ya karɓi wannan sallah, wa taqulu, sai sallan ta ce hafizakallah, wannan bawa Allah ya kiyaye shi, Allah ya kiyaye wannan bawa kama hafiztani, kamar yadda ka kiyaye ni. Dangane da wannan a matsayin hadisi cewa sallan da aka yi ta mummuniya ba a kula da baɗininta ba, aka yi kaza, da ƙarshe za ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'tani. Ita kuma da aka kula da zahirinta da baɗininta, da ƙarshe za ta ce hafizaka Allahu kama hafiztani. An ruwaito shi a matsayin hadisi, sai dai kuma hadisin da dai wannan lafazin bai inganta ba. An ruwaito shi ne daga Anas radiyallahu an marfu'an, cewa Dabarani, kamar yadda Alhaisami a cikin littafinsa ya kawo shi, Tabarani ya rawaito shi cikin littafin Al-Awsat. A cikin sanadin hadisin akwai wanda ake kiransa Abbad ibn Kathir. Malamai sun yi ijma'i cewa mutumin yana da rauni a ilimin hadisi. In ka duba Majma'uz Zawaid zaka ga wannan bayani. Kuma shi hadisin banda cewa ya zo ta hanyar Anas, ya zo ta hanyar Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, nan ma marfu'an. Dabarani nan kuma ya ruwaito cikin Al-Mu'jamul Kabir. Bazzar shi ma ya ruwaito kwatankwacin sa, amma a cikin sanadinsa akwai Ahwas ibn Hakim. Ibn al-Madini da Ijili sun ce mutum ne siƙa. Malamai da yawa banda waɗannan sun raunana shi. Sauran rijal ɗin hadisin muwaththaqun, ana abin ɗinsu. Nassin hadisin Ubada, wato siƙoƙi ne. Nassin hadisin Ubada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tawadda al-abdu fa ahsana al-wudu'a, idan bawa yayi alwala sai ya kyautata alwalansa, thumma qama ila salati, ya tashi zuwa ga sallah, fa atamma ruku'aha wa sujudaha wal qira'ata fiha, da ya tashin sai ya kyautata zahirinta, ruku'inta da sujjadanta da kuma karatun da ke cikinta. Karatun kuma wani lokaci ma a baɗi ne ake, amma sai ya kyautata shi. Qalat, sai sallar ta ce hafizaka Allahu kama hafiztani, kai ɗin nan Allah ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye ni. Thumma us'ida biha ila samai wa laha daw, sai a daga ta tayi sama, tana da haske wa nur. Wa futihat laha abwabu sama, sai a buɗe mata kofofin sama. Wa idza lam yuhsinu al-abdu al-wudu'a, idan kuma bawa ya zo bai kyautata alwalansa bai yadda ya ga dama, wa lam yutimma ruku'a, bai cika ruku'i was sujuda wal qira'a, da sujjada da kuma karatun sallah din. Qalat, sai sallar ta ce dayya'aka Allah, wannan mutum Allah ya tozarta ka, kama dayya'tani, kamar yadda ni ka tozarta ni. Thumma us'ida biha ila sama, sai a ɗaga ta sama, wa alaiha zulma, sallan nan tana da wani duhu ba haske. Wa ghulliqat abwab as-sama, sai kuma a rurrufe kofofin sammai. Thumma tulaffu kama yulaffu ath-thawbul khaliq, sai kuma wato a nannaɗe ta kamar yadda ake nannaɗe tufan da ya rududduge, wato rana ta lalata shi. Thumma yudrabu biha wajhu sahibiha, sai kuma a doki fiskan wadda yayi wannan sallah. Daga ce hadisin da ya zo ta hanya biyu, ta hanyar Anas akwai wadda malamai sun yi ijma'i kan rauninsa, don haka wannan hanyar bata inganta ba. Sai kuma ta hanyar Ubada ibn Samit radiyallahu an, wadda rijal na isnad muwaththaqun, sai dai mutum ɗaya al-Ahwas ibn Hakim, shi kuma an samu wasu malamai sun ce mutum ne siqa kamar Ibn al-Madini da Ijli, wasu malamai kuma sun ce mutum ne da'if. Da Allah wannan hanyar ita ce ta ɗan fi sauƙin ingancin hadisin. A taƙaice shi al-mashhadu Thani da muka yi bayani a kansa shine mashhadu sidqi wan nush, kuma yana da alaka da abubuwa na zuciya, shi ma yana da alaka da abu na zuciya, kamar yadda na yi bayani dai, shine mutum ya karkaɗe zuciyansa ya zama Allah kawai ya fuskanta a cikinta, ya yi kuma iya ƙoƙarinsa wajen tattara tunaninsa ya zama a kan sallan yake tunani, sa'an nan kuma sallan ya yi ta a kan mafi kyan fiska, mafi kamala a zahirinta da baɗininta. To idan mutum ya yi sallah da irin wannan shakali, bayan kuma ya yi don Allah, sa'an nan ya sake cika sauran sharuɗoɗin, to irin wannan sallan mai ita za ta zama masa dalilin wato sanyin ido, kuma za ta zama masa sallar da zuciya ke hutawa da ita, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arihna bis salati ya Bilal. Abu na uku wanda yana da muhimmanci shine al-mashhadu thalith, sai mutum ya halarci ya ji abu na uku ɗin nan, wanda shine mashhadul mutaba'ati wal iqtida'i, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Me wannan kuma? Wa huwa an yahrisa kullal hirs, yayi kwaɗayinsa iya kwaɗayi, wato wajen cewa ala liqtida'i fi salatihi bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallansa. Wa yusalli kama kana yusalli, sai yayi sallarsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. A wancan mashhad da muka gabatar na biyu an ce ya kyautata wa iqa'iha ala ahsanil wujuhi wa akmaliha zahiran wa batinan, wanda kuma shine wannan wa yusalli kama kana yusalli, yayi sallar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. In yayi ta kamar haka ko shine ya aikata ta a mafi kyan fiska, mafi kamala, zahirinta da baɗini. Sa'an nan dangane da sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ba na shekara ɗaya ba, ba na shekara biyu, shekara da shekaru yana yin sallah daga farlanta sallah zuwa rasuwansa, wadda a cikin waɗannan shekarun sahabbai suka hakaito mana sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana komi a cikinta. Ba ka buƙatan ka koyi komi na sallah a wajen wani wadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda baka buƙatan ka koyi komi na addini a wajen wani wadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa wa yu'ridu amma ahdatha an-nasu fi salah, duk abin da mutane suka kirkiro suka saka a cikin sallah wadda babu aya babu hadisi akan sa, ka kawar da kai, saboda kana so kai mashhadul mutaba'ati wal iqtida. Jama'a mu kula da wannan, mu kula da wannan gaba. Duk abin da wani ya kirkiro ya sa a sallah babu aya ba hadisi a kansa, ajiye shi. Babu aya babu hadisi, ajiye shi. Mina ziyadati, wasu ƙari suka yi a cikin sallan, ajiye musu ƙarin su. Wani kusan, wasu ragi suka yi a cikin sallah, ajiye wannan ragin, kai ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal awda' allati lam yunqal an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'un minha, da wasu yanayi a lokacin ruku'i ko a lokacin sujjada ko a lokacin tsayuwa, wasu yanayin da ba a hakaito su, ba a ciro mana su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata irin su ba. Lokacin tsayuwansa mun san yana ɗora hannu a ƙirji, sai ka ɗora. Wannan shine wada'in Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. Idan wani ya zo ya sake, ba ruwanka da sakewansa, sai ka yi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in wani ya zo ya ƙara wani abu a sallan asuba, ya ce wai kunutin sallan asuba wani zikiri da za a yi, aka ce ana yin sa ne a asuba kaɗai. Wannan zikirin ka duba hadisi, ka duba Qur'ani, baka samu wannan zikirin ba. Wani kaga yana zuwa raka'a ta biyu ta asuba din sai ya tsaya yi shiru ya faɗi wani zikirin da har yanzu baka same shi a hadisi ba, ajiye shi.
Sai ranar da ka gan shi a hadisi ingantacce ka yi aiki da shi. In mutane suka ƙara ko mutane suka rage, ka yi ƙoƙari da ƙarinsu da raginsu da kuma wasu yanayi da suka sa a cikin sallan wadda ba a ciro su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kowane abu aka kawo sai an kawo hadisi a kansa. Wala an ahadin min ashabihi, wasu yanayin da wani sahabinsa ma ba a ce ya aikata haka ba, aje. Wala yaqifu. Sa'an nan kuma in kana so sallanka ta zama kayi ta ala mashhadil mutaba'ati wal iqtida bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zama la taltafit, ba ka juyawa, wala taqif inda aqwalil murakhisin alladhina yaqifuna ma aqalli ma ya'taqiduna wujuba. Akwai wasu ko da ku daga cikin malamai in sun zo sai su ce to dangane da mas'ala kaza mu abin da muke ga mafi ƙarancin abu na wajibi shine a samu kaza. To in rangwame yake so ya maka, sujjada ne ya ce kawai kana ɗan abin da haka ka taso, so kana tsoron ba za ka samu nitsuwar nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin umarnin cewa a samu a lokacin sujjada ko lokacin ruku'i ko lokacin tsayuwa ba. Kana abin ka dago, bayan kuma ya hana ayi nuqra ka nuqratil ghurab, caccaka haka kamar yadda caccakan wannan dabban yake, misali tsuntsu zai caccaki abinci ko wani abu makamancin wannan hankaka. Duk waɗannan ba ruwanka da su. La taqif inda aqwal qawli maganganun maluma al-murakhisi wanda suke sassauta mutane, suke rangwanta musu, allazina yaqifuna ma aqalli ma ya'taqiduna wujuba. Su a ganin su kaza shine mafi ƙarancin abin da ya wajaba, sai su ce in kai wannan shikenan. Wa yakunu ghairuhum, sai a samu wasu malaman kuma qad naza'ahum, wasu suna ce a'a ba wannan ba ne fa gurgurdon wajibi, gurgurdon wajibin sai ya kai kaza fa, sai an dan jima fa an samu nitsuwan fa sosai, gurgurdon yadda zaka iya ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Misali wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, kuma wancan din yana da dalilinsa daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waɗannan sun faɗa maka mafi ƙarancin abin da suke ga shine wajibi, wasu kuma sun ce wa yakunu ghairuhum qad naza'ahum fi dhalik wa aujaba ma asqatuhu, abin da su waɗancan suka sauke suka ce ba wajibi ba, shi kuma wancan ya ce a wajibi ne. To kar ka gamsu kawai da maganan wanda suka ɗan takaita din, ka ƙara saboda kai me ka tseratar da kanka. Wala'alla al-ahadith ath-thabita, kuma sau da yawa ma ka samu ingantattun hadisai wa sunna annabawiyya da sunnar Manzon Allah min janibihi, tare da wanda ya yi ƙarin nan ya ce a'a abin fa sai ya kai kaza, ba yadda kai wancan ka tsayar da shi ba. Wala yaltafituna ila zalik, amma kaga mutane ba su lura da wannan ba, kawai sun dan ɗauki takaitaccen abu an yi da sauri an tashi an tafi. Wa yaqulun, in sun tashi ce nahnu muqalliduna li madhhabi fulan, a'a mu yan mazhaban wani ne, mu taqlidi bin malam wani muke, don haka malam wani kuma mun samu ya ce kaza a littafinsa, a mu waɗa a kaza a kaza. Misali Imam Malik, ai mun samu Imam Malik a littattafa an hakaito cewa ko Malikiya ba sa kama ƙirji, sun ɗauki wannan. To a cikin mu waɗan kuma ai akwai hadisin Wa'il ibn Hujr da hadisai makamantansa, dalilai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an ce a kama hannun dama a ɗora a ƙirji a yi sallah wada'u. Ga hadisi ga waye, sai mutum ya ajiye gefe guda, sai mutum ya ajiye gefe guda. Wal'alla al-ahadith ath-thabita wa sunna an-nabawiyya min janibihi, kaga sunnar in za a duba hadisai a tattaro sai kaga yana ɓangaren wanda zai ce ayi wannan abubuwa, wala yaltafituna ila zalika, amma kaga mutane sun ki juya zuwa ga haka. Wa yaqulun nahnu muqalliduna li madhhabi fulan, ai mu mazhaban wani muke bi. Wa hadha la yukhallisu inda Allah. Wannan magana mutum ya ce ni dan mazhaban wani ne, bayan kuma an kawo maka mazhabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da Annabi ya tafi a kansa, abin da hadisi suka tabbatar, wadda kuma shine Imamu Malik rahimahullah, shine Imamu Abu Hanifa kafin Malik rahimahullah, shine Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, shine Imamu Ahmad da sauran a'imma suka dora mutane akai, suka ce in kuka samu maganar mu yana karo da maganar Annabi, ku jefar da maganar mu gefen. Imam Malik ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad alayhi illa sahibu hadha al-qabr, wa ashara ila qabri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ana karɓan zancensa, kowa kuma ana ajiye masa zancensa, sai dai mai wannan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadi fama aminun fi dinihi kamughamiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da amintaccen addini, shi ya zo mana da ingantattun zantuka.
Duk abin da ya zo daga wajensa, wani in ya zo da kishiyansa sai mu ce a'a, za mu auna dukkan zance ne da maganar manzon Allah. In ya dace da shi mu karɓa, in bai dace ba mun aji. Wadda aka turo kuma aka ce wa in tuti'uhu tahtadu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ardi la ilaha illa huwa fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Wa in tuti'uhu tahtadu wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, babu wani da aka ce mana bin sa shine shiryan mu. An rataye shiryan mu ne ga bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka mutum a kiyama za a masa tambaya kan Allah, a masa tambaya kan addini, a masa tambaya kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kan abubuwa guda uku nan da ake kiransu al-usulu thalatha. Allah ne da addini da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Babu shugaban mazhaba kaza ko shugaban mazhaba kaza. Shi yasa malam ya ce wa hadha la yukhallisu inda Allah. Ka je ka ce ai ni mai bin mazhaba kaza ne, wallahi ba zai tsiratar da kai a wajen Allah ba. Kai ƙoƙarin gyarawa kai kamar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu uzran, ko ba uzuri ba ne liman takhallafa amma alimahu min as-sunnati inda. In kasancewa sunna ta tabbata a wajenka, gashi annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ga hadisin ka samu a su Bukhari da waye, baka da wani abu wajen suka a sanadinsa, ingantacce ne. To wancan maganan ba uzuri ba ne a wajen Allah. Ka je ka ce ai nahnu muqalliduna li madhhabi fulan. La yukhallisu inda Allah wala yakunu uzran liman takhallafa amma alimahu min as-sunnati inda. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah subhanahu innama amara bi ta'ati rasulih. Yayi umarni ne cewa ai biyayya manzon sa sallallahu alaihi wasallam wattiba'i da kuma bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ayoyi da suka ce abi manzon Allah, ayoyi a cikin Alqur'ani sun fi 30 kamar yadda Imam Ahmad yake faɗa. Imam Ahmad ya faɗi wannan magana, Imam al-Ajurri a cikin shari'a yayi nakalin irin waɗannan maganganu, su Ibn Taymiyyah da sauransu sun hakaito maganganu daga magabata. Ya fi aya 30 da suke ce ayi da'a manzon Allah. Haka kuma nasoshi da suke nuna abi manzon Allah, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Inna ma amara bi ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam wattiba'ihi wahda, shi ɗayansa, walam ya'mur bi ittiba'i ghairi, bai ce abi waninsa ba. In kuma ya faɗa to a kawo aya, a kawo hadisi da ya ce ku bi Malik, ku bi Shafi'i, ku bi Ahmad, ku bi Abu Hanifa, ku bar kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A inda aka samu maganan nasu ya saba wa me maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal an samu su malaman da yake malaman sunna ne sun ce zancen nasu shine yashashen abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abun bi. Kaga mai bin su na hakika shine wanda ya ɗauki zancen su ya ajiye a lokacin da ga hadisi a gaban sa yana gani ingantacce, ba shi da suka a sanadinsa ko mataninsa, ya ajiye shi kuma ya ce a ni mazhaban wani zan bi, don haka ba zan yi sallama kaza ba, zan yi kaza ba, zan yi kaza. Wattiba'ihi wahda wa lam ya'mur bittiba'i ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya ce mu bi shi ɗaya, bai umurce mu bi waninsa ba. Wa inna ma yuta'u ghayruhu idza amara bima amara bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wanin wadda ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba za a masa da'a ne idan yayi umarni da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi. Wa kullu ahadin siwa rasul, ka'idoji ne malamai waɗannan fa, ku ji su da kyau. Inna ma yuta'u ghairu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza amara bima amara bihi ar-rasul. Idan malam wane yayi umarni da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da shi, sai mu yi da'a wa malam wane. Idan malam wane a nan yayi kuskure, sai mu ce Allah ya gafarta masa kan kuskurensa, sai mu ce muna da raf'ul malam anil a'immatil alam. A'imman nan mun fahimci mutanen kirki ne, ba da gangan suke sabawa ko su bin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin ne ko ya zo musu ta hanya mai rauni, ko kuma a'a hadisin bai iso su ba, kamar yadda wasu hadisan ba su iso wa Abubakar da Umar da Uthman da Ali, wanda suka fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su san wasu daga cikin hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai a wajen sauran sahabban da ba su kai su lazimtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba suka ji su. Balle a ce su Abu Hanifa, su Malik, su Shafi'i, su Imam Ahmad da sauran a'imma. To a taƙaice wannan mas'ala da malam ya faɗa a nan na cewa duk wani wadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, duk wani mutum, duk girmansa, duk iliminsa, duk maluntansa, a jiya yake ko a yau, a zamanin sahabbai ko bayansu, ana ɗaukan zancensa ne, ana ɗaukan umarninsa a masa biyayya idan ya zama umarnin nasa ya dace da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ya saba, sai ajiye masa.
Wanda malam yake cewa inna ma yuta'u ghayruhu idza amara bima amara bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ahad, duk wani mutum siwar rasul sallallahu alaihi wasallam, in banda annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ma'khudhun min qawlihi wa matruk. Ana ɗaukan zancensa ana kuma ajiyewa. Duk wani mutum in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zancensa in ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗauka, in kuma ya saba sai a ajiye. Wadda haka sahabbai suka koyar wa mutane. Ibn Umar wani lokaci ya gaya wa mutane hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani yake ce a to Abubakar da Umar kuma sun ce kaza, shi ya faɗi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ara haula'i yahlakun, waɗanda za su halaka. Aqulu qala Allah qala Rasulullah wa taqulu qala Abubakar wa Umar. Yayi faɗa sosai wani lokaci akan ɗansa har yake ce ba zan sake magana da kai ba. An samu sahabbai da dama sun yi irin wannan, sun tsaya irin wannan matsayar. Kuma haka irin su Abubakar ɗin, irin su Umar, akwai hadisai da yawa irin su Uthman, irin su Ali suke nunawa. Akan aje kowane ra'ayi in ya abin da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya saba da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan matsalar da malamin kawo ta a nan ita ce kuma yake kafa mata dalili, ya ce ai wa qad aqsama Allah subhanahu bi nafsihi al-karima anna la nu'minu hatta nuhakkima ar-rasul fi ma shajara bainana wa nanqada li hukmihi wa nusallima taslima. Dalili, ayan nan da take cikin suratu an-nisa wadda Allah ya rantse da kansa, Allah ya rantse da Allah. Aqsama Allah subhanahu bi nafsihi al-karima, Allah ya rantse da kansa cewa mutane ba za su zama suna da imani ba har sai sun mayar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mai hukunci a cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Sa'an nan kuma su ɗauki hukuncin nasa su miƙa masa wuya miƙawa. In suka karanta Ƙur'ani, suka karanta hadisi, suka gano a wannan matsalan ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kanta, sai suka ga maganan wani kuma ya saba wannan, to sai su ajiye su miƙa wuya ga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala wa rabbik, Allah ya ce a'a, na rantse da Ubangijinka, mutane la yu'minuna, ba sa zama masu imani ko kuma ba sa zama masu cikakken imani gwargwadon matsalar, gwargwadon matsalar da ta faru. In matsala ce da za ta fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya, sai ya zama mutane ba su karɓe ta ba, suka yi amfani da ra'ayoyinsu kawai, to a nan sai ya zama la yu'minuna, ba su da imani ko kaɗan, sun zama kafirai. In kuma matsala ce mai sauƙi irin ta mustahabbai, ta sunnoni, sai ya zama gashi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbata akan kaza, sai wani ya ajiye sunnar shi kuma ya bi wani ra'ayi wanda ya saba wa sunnar, kuma ba shi da wani dalili, ba shi da wani dalili, ga sunna a fili shi kuma ya bi wani ra'ayi, sai a ce to imaninsa bai cika ba. La yu'minuna al-iman al-kamil al-wajib alayhi, imanin da aka wajabta musu ba su samu wannan imanin ba hatta yuhakkimuka fi ma shajar bainahum, sai sun mayar da kai kai ne mai hukunci, sun mayar da Qur'ani da sunnar da ka zo da ita ita ce mai hukunci kan abin da ya faru a tsakaninsu. Wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, ar-raddu ila Allah, ar-raddu ila kitabi, war raddu ila rasul sallallahu alaihi fi hayatihi, ar-radd ilayhi, wa ba'da wafatihi ar-radd ila sunnatihi. Bayan ya rasu sai mu koma mu duba hadisansa, mu ga meye maganarsa akai. Farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khair wa ahsanu ta'wila. To nan Allah yake cewa hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait. In kai hukunci ba sa jin wani kunci, wa yusallimu taslima, su miƙa maka wuya miƙawa. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilan. Don haka fala yanfa'una tahkimu ghairihi, mu mayar da wani annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai hukunci a lokacin da wane ya zo da hadisi, wane ya zo da ra'ayi, sai mu ce a'a to ai wannan hadisin ajiye shi a ɗauki maganan wane, an mayar da wane kenan shine mai hukunci tsakanin maganan annabi sallallahu alaihi wasallam da maganan wani, maganan wani shi za a ɗora akan an ba shi hukunci da sauransu. To tabbas ba zai amfanar da mu ba. Tahkimu ghairihi wal inqiyad ilai, mu miƙa wuya ga maganan wani ko wane ne shi kuwa. Wala yunajjina min azabillah, in Allah ya so ya mana azaba kan wannan aika aikan, to lallai hakan ba zai tsiratar da mu daga azabansa ba. Wala yuqbalu minna hadha aljawab, idan muka yi irin wancan amsan cewa ai maganan mazhabar wani ba haka take ba, ta saba da wannan hadisin, don haka mun ɗauki mazhabar, ai kuma shi ya fi kama sanin hadisan, bai ɗauki Bayan ga hadisin ya inganta, to ba zai amfana da mu ba. Idza sami'na nida'ahu subhana, in muka ji zancen Allah yawmal qiyama cewa ma za ajabtumul mursalin, da me kuka amsa waɗannan manzanni? Da manzanni suka zo, me kuka amsa musu? Bi kuka yi ko kuma kun aje maganar su kun bi wasun su? Fa innahu la budda an yas'alana an zalik, dole ya ce da me muka amsa, ma za ajabtumul mursalin, wa yutalibana bil jawab, kuma dole ya nemi ba da amsa. Qala ta'ala fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, su mutanen da aka turo manzanni zuwa gare su, Allah ya ce za mu tambaye su. Wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin za mu tambaye su, a matsayin a tauna kaya, a tauna duwatsu dan aya su ji tsoro. Wala nas'alanna al-mursalin, su ma sai an tambaye su. Kaga kenan su wanda aka turo zuwa gare su za su shiga wani hali kenan in ba su amsa ba. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam uhiya ilayya annakum bi tuftanun wa anni tus'alun. Bi tuftanun, fitnatul qabr da ake magana, ya ce to bi tuftanun, za a tambaye ku ne a kaina ni kadai, wa anni tus'alun, kuma a kaina a tambaye ku, ya'ani al mas'ala fil qabr, a cikin kabari. Faman intahat ilayhi sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa tarakaha liqawli ahad minan nas, in sunna ta iso mutum sai ya ƙi aiki da ita saboda wani daga cikin mutane ya faɗi saɓaninta, fasa yaridu yawmal qiyama, zai zo a filin kiyama kuma Allah zai masa tambayan, kuma zai ba da irin amsarsa, wa ya'lam, kuma zai ga yadda lamarin zai kasance. Allah ya kiyashe mu. Waɗanda shine mashhad na uku, za mu ƙara haske a kansa insha Allah a wani darasi kafin mu shiga mashhad na huɗu da na biyar da na shida, wadda da gamuwan waɗannan mashahid ne guda shida sallah take zama taqarru biha al-ain wa yastarihu biha al-qalb. Saboda ƙurewar lokaci, muna fatan Allah ya sanya sallah ta zama sanyin ido a gare mu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya sallah ta zama in muka shiga cikinta ne muke samun hutu da ake so a samu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake samu a cikinta. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من حبي له أخشى.
حياتي